Sunana Alhaji Haruna Ahmad Fambegwa, shugaban ƙungiyar manoma da masu saye da sayarwa na amfanin gona na Najeriya. Alhamdulillahi, shi in aka ce mutum manomi ne, yana da abubuwa wanda dole sai ya zama na cewar in bazara ta yi nisa, yanayi na ruwa ya kusan sauka, farko zai tanaji farkon maganar abin da ya shafi gona, da abin da ya shafi sharan gona, da abin da ya shafi iri mai kyau ingantacce, domin ba kowane iri ne yake ingantacce ba. Da yawa za ka ga ana barin noma a wajen iri. Manomi zai shuka wani iri, sai ka ga ƙarshe ma asara zai zo ya yi. Sannan uwa uba shine mutum ya tanaji takin zamani da kuma kayan feshi na kashe ciyawa da kuma ƙwari, wanda duk manomi ya san wannan wajibi ne a kan shi. Farko, ingantaccen wurin noman, domin ba kowace ƙasa ce take da inganci a yi noma a ciki ba. Za ka ga wata ƙasar in an yi noman, ƙarshe amfanin baya yin kirki, sai ya lalace. To musamman sabbin manoma wanda ba san harkar noma ba, akan yi amfani da irin wannan wuraren, ka ga an ba mutum gona mara kyau ya je ya noma, ƙarshe ya asara, sai ka ga ya dawo yana kuka da abin da ya shafi maganar noman, kuma bayan wurin da ya dace a bashi ba shi aka bashi ba.
A gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ba da tallafin noma ga ku manoma, wanda don a samu a ƙara inganta harkar noman nan. To amma abin mamaki, sai aka samu wani mataki da abinci ya tashin goron zabin da tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun lokacin da abinci ya tsada ba, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatocin baya suka yi na tallafawa. A naka tunanin, me ya kawo tsadan abincin nan a bana?
To ita gwamnati tana da mashawarta irin nata, wanda da tana neman masu ilimin abin da yake ko kuma masu yin abin da take son ta ba da tallafi, to ƙila da tallafin ya zama shine mafi amfani. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari ƙwarai akan abin da ya shafi maganar harkar noma. Amma da yawa daga ƙarshe sai wasu mashawarta, idan muka ƙaddara ya zo taki yana tsada, sai ya kira masu kamfanunnukan taki ya yi magana da su cewar ya za a yi taki ya zama ya yi sauƙi, domin taki shine noma. Suka ba shi shawarwari, ya yi kuma amfani da shawarwarin, kuma takin ya zo ya yi sauƙi. Domin akwai takin da aka sa mai suna ma Ɗan Buhari. Ya zo ya samu taki farashin shi yana 15,000, 15,500. Bisa wannan shawarwarin da aka ba shi, taki sai da ya dawo 5,500 a gwamnatance. 'Yan kasuwa ma suna iya sayar ma da shi 5,000 saboda ya zama ko ina za ka iya samun shi. To wanda suka daɗe a wannan lokacin ba su ma manta da harkar gona ko noma, da yawan mutane sun koma sun rungumi ita harkar noma ɗin. To abin da ya kawo cikas daga ƙarshe shine sai tenuwa ɗin shi ta biyu kenan, sai wasu mashawartan kuma suka sake ba shi shawara, ai wannan tallafin takin da gwamnatin tarayya ta bayar baya zuwa hannun manoma, wanda kuma yin faɗin hakan ba gaskiya ba ne. In har taki daga 15,000 ya dawo 5,500, to wannan shine tallafi ma na gaskiya wanda ya zo kan kowa, ba wai tallafin da za a ba wasu mutane wanda kila ma ba manoman ba ne, za su je ne kawai su karkatar da abin da aka ba su na tallafin zuwa wani ɓangare. To wannan dalilin ya sa tenuwa ɗin shi ƙarshe-ƙarshen mulkinsa sai ya zama abinci ya yi tashin goron zabi, wanda ya ma taɓa kiran mitin ƙungiyoyi na manoma da sauran 'yan kasuwa na amfanin gona, yake tambayar me ya kawo wannan tsadar abincin. Ina ɗaya daga cikin wanda na yi halarci wannan taron, kuma muka ba da shawarwari bisa ya dawo da wancan tallafin da yadda taki zai zama ya yi sauƙi. Domin in taki ya yi sauƙi, to amfanin gona ma zai yi sauƙi.
Don shi manomi yana yin noma ne don ya samu riba. Kuma kullum zai tunka lissafin ya kashe kaza, ya yi kaza, ya yi kaza duk a cikin wannan noman. In kuma zai sayar, zai sa wannan lissafin cikin abin da ya yi wa wannan noma ɗin hidima a cikinsa. Amma dai ba su ɗauki shawarwarin da muka ba su ba, shi yasa abinci ya zama ya gagari talaka. Da yawan gidaje ma za ka ga cewar abincin sau ɗaya ko sau biyu ake iya samu a rana. Kai wasu ma ya kasance ma sai a kwana a wuni ma a gidajensu ma ba iya cin abincin ba. To buhun masara ya kai har 60,000, 65,000, har ma 70,000. Wake ya kai 100,000, 110,000 har 120,000. Haka dai sauran duk wani nau'i na amfanin gona, babu wani wanda talaka zai iya taɓawa ya same shi da sauƙi. To in taki ya zama akwai sauƙi, to zai zama na cewar shi ma amfanin ya yi sauƙi. Kuma kamar yadda ka ce, an ba da tallafi wa manoma a gwamnatin baya. Eh, an ba da ƙarƙashin CBN Anchor Borrowers. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito da wannan tsarin wanda aka yi ta ba ƙungiyoyin manoma. Amma ƙungiyoyin manoman da yawa za ka ga mutane wanda ma ba harkar noman suke ba sun yi forming ɗin ƙungiya, sai su je da sunan su manoma ne. Kuma gwamnatin ba ta da cikakken binciken suwa ya kamata tallafin ya zo hannunsu, sai ka ga an ba da kuma tallafin wurin da bai kamata ba. Ni ɗin nan akwai misali da ya zo wanda na gani da idona. Ina ofis wani yake tambaya ta cewar an ba shi training ɗin manoma mutum dubu kusan uku da wani abu. Amma ni yake tambaya ina zai samu manoma. Ni yake tambaya yaya ma harkar noman take. To kaga wannan an ba shi ne kawai don ya ci abinci, amma ba wanda ya dace a ba aka ba ba. In wanda ya dace a ba aka ba, ai manomi ya san yadda zai samu 'yan uwan shi manoma da kuma yadda za a bunƙasa aikin gonan. To irin wancan tallafin da ya fito da shi na farko shine tallafi na gaskiya. Ba wai ka ɗauki kuɗi ka ba wata ƙungiya ko ka ba cewar a je gashi nan ka bayar a ba manoma. Yawanci za a ga wasu an ba su tallafin ma ƙungiyoyin da sunan ko su noma abubuwa irin na shinkafan nan da sauransu, sai ka ga da yawa shinkafan ma a hannun manoman ake bi a siya. Maimakon a ba manoman tallafin su saya su yi noman, sai ka ga kuma sai sun noma da kuɗaɗensu ne za a je. To wannan duk ya kawo tsadar abinci. Ba a ba su kuɗin da ya dace a ba su su yi noman ba don a samu sauƙi. Sun yi noman sun kawo kasuwa, kuma an je ana rububin ya za a sai kayan gonar. Don haka wannan ya sa dole abinci ya yi tsada, kuma har ma ya zo daga ƙarshe ya gagari talaka.
Da za a ce ka ba shi, tunda yanzu an samu canjin gwamnati, yanzu an shiga sabuwar gwamnati na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shuɗe, yanzu muna sabuwar gwamnati ne. A matsayinka na shugaba na waɗannan masu harkar noma da siya da siyarwa, ana neman a inganta harkar nan, wani shawara za ka ba shugaban ƙasa?
To ai kamar yadda na faɗi, yanzu kwanan nan wata biyu uku baya da suka wuce ake sayar da taki irin su Indorama ɗin nan, irin su Dangote da sauransu akan naira 18,000, 19,500. To amma rana ɗaya kamfanunnukan nan suka koma suka sa farashin takin nan ya koma har 37,000, 27,000, 37,000, 36,500 ko 30,000 dai da biyar. Kai akwai kamfanunnukan ma da suka sa farashin kayansu akan 47,000. To tun daga nan ne gwamnati ya kamata ta fara ɗaukan mataki. In har gwamnati tana son abinci shekara mai zuwa ya zama ya yi sauƙi, a sawa kamfanunnukan takin nan ido. Domin mutane ba sa gane inda matsalar take tun farko. Sai abincin ya yi tsada ne sai kuma a tashi gaba ɗaya, ai ƙasa ta shiga kaza. Tun yanzu ne talakawa da sauran mutanen ƙasa ya kamata su fara magana. Gwamnati ta sa ido a kan kamfanunnukan takin nan don a samu sauƙin taki. A samu sauƙin taki, don taki kullum kowa ya sani shine noma.
Yanzu yau in takin nan ya koma dubu sha kaza ko 20 da ɗan wani abu, ai duk ba zai gagari manomi ba, zai saye shi cikin farin ciki, kuma kayan amfanin gonan shi shi ma zai sayar cikin sauƙi, kuma al'umman ƙasa za su amfana su sayi abinci da sauƙi. Amma yanzu an bar kamfanunnukan taki suna ta sanya farashin da suka ga dama. Kowa zai zauna ne kawai, management nashi su zauna kawai su ce ai kuɗin kayan su kaza ne. To manomi ya je ya sai taki buhu ɗaya 50,000 ko 48,000, ya kai gona ya yi noma. Tunanin shi fa in masarar nan ta zo ya zama ta fara daga 60,000 ko 55,000 misali. To kaga talaka kuma hanyar samun kuɗin da zai sai nan kuma koke-koke zai fara tasowa cewar abinci ya yi tsada. Amma tun yanzu mashawartan gwamnati ya kamata su gaya mata cewar gwamnati ta sa ido akan abin da ya shafi harkan taki, ya zama takin nan an same shi da sauƙi. To lokacin da amfanin gona zai zo, to kaga gwamnati ma sai ta sa ido ta ga cewar lallai ta tsaida farashin da zai zama na cewar shi mai nomawa bai yi asara ba, kuma gobe zai ji daɗin ya sake komawa gonan, domin yanzu noman ya zama kasuwanci. Da ne ake noma don a ci abinci, tun ya noma kawai ya kawo gidan shi da iyalan shi, inda ya tsira shekara to ya baya da wata damuwa. Amma yanzu noma sana'a ne. Don mutum za ka ga mutum ɗaya na noma buhu 10,000, 20,000, kaga wannan wani abu ne wanda ya mai da shi sana'a. To lallai gwamnati tun yanzu ya kamata ta yi tanaji na maganan kamfanunnukan nan na taki. Ko da tana da wani shiri na tallafawa manoma da taki, to in ana son noman ya bunƙasa kuma a noma abin da zai ciyar da ƙasa da kuma maƙotanmu ma ƙasashen Afirka ɗin nan, duk Najeriya muna da wurin noman da za mu iya, ko Afirka za a iya ciyarwa. To amma gwamnati yanzu ta yi shiru, ta bar masu kamfanunnukan taki kowa yana sa farashin da ya ga dama. Kaga tun daga yanzu an bar dama ta farko wadda ya kamata a ce an yi amfani da ita wajen samun sauƙi nan gaba. Na ɗaya, abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, gwamnati ta kawo kayayyakin noma, abin da ya shafi tarakto ɗin nan da kayan maganin feshi da shi kanshi takin, ya zamana cewar an ba da shi a hannun manoma kafin ruwa ya zuba. Domin da yawa tallafin gwamnati yana zuwa ne ƙarshen damuna. Manomi ya gama shan wahalar shi na neman taki, wani ma an ka ba shi takin sai dai ya sayar. Dan ya sai wanda zai amfani da shi, ko ya sa ƙila amfanin shi ya riga baya buƙatan taki. To yanzu nan da muke cikin watan 4, ana gab da fara zubar ruwa, to gwamnati ya kamata duk wani tallafin da za ta ba manomi ya zama yana hannun shi. Daga nan ne zai ɗauki shirin me ya kamata ya yi.
Wato tallafin da ake bayarwa ma ba a bayarwa lokacin da ya kamata a ba da shi. Wataƙila sai lokacin da tallafin zai daina amfani a ba mutum tallafi. A bayananka in na kula da magananka.
Haka yake, da yawa gwamnati in za ta baka abu ba za ta baka akan lokacin da ya kamata ya zama abin yana hannunka ba. Za ka ga abin ya zo, ƙila ma ka gama amfani da abin da ta baka. To kaga tallafi ne amma bai zo lokacin da zai yi wa al'umma ko 'yan ƙasa amfani ba. Amma in aka tantance manoma na gaskiya wanda harkar noman za su yi, kuma gonar in aka ba su tallafin za su kai, ba wata hanyar za su karkatar da shi su yi wata hidimar ba. To lallai in aka ba su lokacin da ya kamata, to za a ga abin da zai faru ko lokacin da aka ce ruwa ya zuba, kowa zai tashi da zumma da ƙoƙari don ya san yana da kayan aiki, ya tanaji abin da ya dace. Ba sai ya shiga cikin tsakiyar abin da ya kamata yana tunanin za a bashi, za a bashi har ya gaza kuma abin ya lalace, kuma abin da ake ce za a bashi bai zo hannun shi ba, abin ya lalace ƙila sannan abin zai zo hannun shi. Don haka gwamnati ba ta ba mutane ko manoma tallafi lokacin da ya kamata, farko-farkon damuna ko kafin ma zubar ruwa, wanda shi ne ya fi dacewa. Har yanzu da yawa ana amfani da irin wannan taki, kamar irin su kashin kaji, kamar kashin shanu, Kamar bola wadda ta ruɓe, duk har yanzu ana zuba su a gona. Amma ina so in nuna maka wannan noma ne wanda aka rinka yi irin na kila gandu guda ko gida guda bai wuce a noma buhu 30 ko 40 ba. Yanzu nake gaya maka, yanzu muna da manoma, ni kaina a ƙungiya ta ɗin nan ina da manoman da suke iya noma buhu 20,000, buhu 30,000. Ina za ka samo takin wancan da za ka zuba irin wannan takin?
Wato idan noma ne mai rai wanda ake kiran shi noma.
Ai noma yanzu noma ne wanda ake ba irin wancan wanda takin can zai kowa ya tara bola gidansa, dama 'yar gonarsa bai wuce buhu 10 ko 20 ko 30 ba ya ishe shi. A yanzu gona ce wadda mutum ɗaya sai ya noma hekta 1000 ko dubu da wani abu ma. To kaga ina ma ya ga takin irin wannan takin har da zai ɗeba ya kai gonarsa? Babu shi. Al'umma ta yi yawa, don haka wannan dai na zamanin da aka zo da shi shine ya kamata ya zama an inganta yadda kowa zai samu nama. Misali, lokacin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, farkon mulkin shi, tenuwa ɗin shi ta farko, ya yi ƙoƙari wajen ganin an samu sauƙin taki. Amma na kusa da shi da suka ga ba su ne abin yake amfana ba, sai suka karkatar da wannan shawarar cewar ai wannan abin bai zuwa hannun talaka, wanda kuma ba gaskiya ba ne. In har talaka zai je, gwamnati tana da farashin taki 5,500, ɗan kasuwa ya san inda zai je ya nemo ya siyar 5,000 kuma ya samu wani abu. To ai shine tallafi na kowa da kowa.
To sarki, bari mu waiwayi ɓangaren noman itace. Ƙasashen da suka ci gaba irin su China da sauran ƙasan da suka horu a ɓangaren noma, wato sun shahara a ɓangaren noman ababen da ya zamanto itatuwa wanda ake cin shi, wanda kusan in ce za su iya riƙe wasu garurrukan da wannan noma da suke yi, abin da ya shafi apple da sauran wasu abubuwa dai na itatuwa. Najeriya Allah ya albarkace mu da ƙasa da dama daga cikin abubuwan da ake nomawa, ake noma su. Menene dalilan da ya sa a Najeriya ba a yin waiwaye ana ɗauko irin wannan ire-iren na ƙasashen waje a kawo shi nan a ci a dinga noma irin wannan itatuwan domin ƙara inganta harkar noma a ƙasar mu?
To ita gwamnati in ta maida hankali akan abu tana iya yin komai. Amma in ka kalla labarin abubuwan ya fi yin abin da ya fi yin shi yawa. Saboda kamar su China da ka ba da misali da su, sun ci gaba tuntuni.
Akwai wanda a ruwa ma suke noma.
Sun ci gaba irin su China tuntuni. Gwamnatocin ƙasansu da gaske suke wajen ganin cewar an yi abu. Mu matsalar da take faruwa, ko da gwamnati da gaske take, za a danka abin hannun wani shi kaɗai wanda mutum millions za su yi amfani da shi amma ya zama nashi. Wanda kamar yadda kai magana irin su apple, irin su inibi da sauransu. To mu fa yanzu har yanzu matakin ma wannan ƙwaya na hatsi ne yake gagaran mutane. Irin masara, irin gero, irin dawa, irin su shinkafa. To wanda bai samu gero, dawa, shinkafa, masara, ina ma ya kai maganan wani inibi ko wani apple da sauransu. Yanzu muna kokuwa ne da gwamnati ta inganta ma wa'annan kafin mu kai wancan mataki na gaba. Domin China da sauran ƙasashen duniya irin su India, in ka kalla za ka ga ai su kan shi noman gwamnatin ma tana cikinsa. Wanda mu ma muna son gwamnati ta shigo cikin harkar noma. Menene harkar noma? Ya zama tana da gonakinta wanda ita ma a gwamnatance shugaban ƙaramar hukuma, local government tana da gona ta ƙaramar hukuma ce wadda za a yi noma ƙarƙashin ƙaramar hukuma, a girba amfanin nan a kawo rumbun ƙaramar hukuma, lokacin da ya kamata a taimaki talakawa da shi a taimake su. Haka jiha ya zama tana da shi, haka federal government. Idan gwamnati ta shigo ya zama tana da irin wannan da ma'aikatanta, to duk labarin da ake bata zai zama na cewar tana sane da shi. To amma yawancin gonakin gwamnati za ka ga an rarraba wa mutane ne, ita ba ta ma da wani tunani akan abin da ya shafi irin wannan. To amma mun ga wannan gwamnatin ta zo da ɗan wani tsari wanda ta ce za ta yi wa manoma training Za ta ba su iri, za ta ba su taki, za ta ba su abin nan. To muna fatan tsarin ya zama na cewar ya inganta, tunda an ƙaddamar har a nan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zo nan Kaduna, an ƙaddamar kusan kowace jiha an ɗibi ko mutum 250 ne wanda za su yi a matsayin gwaji. To duk wannan ci gaba ne, amma dai babban abu shine sa ido akan abin da aka ce za a yi. Duk lokacin da shugaba ya ce zai yi abu amma bai sa ido ba, to abin nan zai lalace, bai ma san ya lalace ba. Kuma wanda ya kamata su zama su suke amfana da abin zai zama ba su ba ne. Wanda ma ba su da wani alaƙa da abin zaka ga su suke cin moriyar abin. Don haka abin da ake son a bunƙasa ɗin zaka ga bai zama ya samu wani ci gaba ba. Wannan shine babban matsalan gwamnatinmu.
A farko farkon hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa wa ɓangaren noma, ko in ce abinci, dokar ta ɓaci. Bari mu ji daga bakinka, kun gani a ƙasa?
To, dokar ta ɓacin gashi nan kowa yana gani yayi a gidansa. Tunda wannan tambayar ba ta da buƙatar dogon amsa. Tambaya ce wanda duk ɗan ƙasar nan ya san halin da ake ciki. Tunda in dai kana da lafiya dole sai ka ci abinci. Lafiya ce kawai take gaba da abinci. Ɗan adam da zaran yana da lafiya, abinci ne abu na biyu da yake nema. To kowa kuma yana dai ji a jikinsa da yadda rayuwar ƙasar take da halin da ake ciki. Ko da an sa dokar ta ɓaci akan abin da ya shafi harkar abinci, to akwai dai sauran gyara. Wanda mu fatanmu kayan aikin gona ya yi sauƙi, abinci ma ya yi sauƙi. Wallahi ba mu da burin mu ga cewar a matsayinmu na manoma da masu sayar da amfanin gona, ba mu da burin mu ga cewar talaka yana shan wahala wajen siyan abin da zai sa a bakin shi.
Sarki, wasu suna ganin cewa daga cikin dalilan da ya kawo tsadan abinci akwai rufe boda da aka yi. Wasu kuma suna ganin daƙile shigowa da wannan abincin da aka yi yana daga cikin dalilan da ya sa komai ya yi tsada. Ya kake gani idan aka ce an ba ku dama a matsayin ku na manoma ku shigo da abinci daga waje? Kana ganin ku manoma za ku ji daɗin haka kuma abincin zai yi sauƙi?
To ai shi in ka bar Najeriya za ka je ka so wani abu, ai ba za ka je da naira ba. Ƙila dai ka ɗauki dala ka fita da ita, to dalar ya farashin ta yake? Wanda dole in ka je ka so ka dawo da wannan dalar da ka so da shi za ka yi converting to abin da ka je ka so ka kasa ka ga me zai koma ya koma naira. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ita kanta gwamnati da aka ce ta rufe boda, rufe boda ba shine matsala ba. Sa ido mu Najeriya, kamar yadda na faɗi, muna da wuri wanda in akwai tsari wallahi ba mu da buƙatar mu shigo da abinci. A duniya muna daga cikin ƙasa sahun farko wanda Allah ya mana arzikin ƙasar noma. Kuma kowane irin tsirrai yana iya fitowa a Najeriya. Babu wani abin da za ka shuka ya zama cewar wai kana tunanin ba zai yi ba, sai dai daidai.
To ta ɓangaren rashin tsaro, wasu suna ganin cewa manoma daga cikin barazanar da kuke fuskanta akwai matsalar rashin tsaro da ya addabi da dama daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Me gaskiyar magana da ake wannan tunanin rashin tsaron ya wato daƙile da dama daga cikin kaso naku na manoma a arewacin Najeriya?
Wani abu ne wanda yake ai kowa ya san shi bayyananne. Yanzu majoratin ƙasashe jihohin da suke noma mu a nan arewa ai ga sunan bayyanannu ne, irin su Niger, irin su Kaduna, irin su Taraba, Gombe, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, irin su Adamawa, su ne suke da irin su Plateau, su ne suke da ƙasar noma wadda kusan duk abin da ka noma za ka shiga, za ka samu. To yanzu muka kalli Niger, da yawa wasu ma sun gudu sun bar garuruwansu. Ba ma maganar noma suke ba, maganar rayuwarsu suke.
Don ai sai kana da rai ba illanta ka ba ko kuma baka da fargaba ta tsoro shine za ka iya samun ma dama ka je har ma ka ce ka yi noma. To da yawan wasu jihohi za ka ga manoman ma sun yi noman, amfanin gonan ya gagara su ɗauko. Sai ka je an ce 'yan ta'adda sun sa haraji sai an biya kaza, sannan ma mutum ya ɗauko noman ya kawo gidan shi. Ko ma a je ka yi noman ka samu ka gama, a je a sa wa gonar wuta ga baki ɗaya. Ko ka je gonar da sunan ka aikin a sace ka, ƙarshe abin da za ka iya samu na tunani, abin da za a biya wajen karɓo ka, duk noman naka ba zai iya, in an tattara ba zai iya karɓo ka daga cikin wayannan ba. Rashin tsaro ya ja matsaloli da yawa akan abin da ya shafi harkar noma, wanda in muka kalli irin su Niger da wasu sassa na nan jihar Kaduna da ɓangaren da ya shafi irin su Birnin Gwarin nan, irin su Giwa, duk wurare ne na noma sosai, irin wasu wuri daga nan Igabi Local Government. To idan ka duba haka Zamfara, idan ka duba Sokoto ma haka ne, idan ka duba wani yanki daga Taraba ma haka ne, idan ka duba jihar Katsina shi ma haka ne. To kaga kusan yanzu gonakan da ake noma ba dai gona irin wadda za a yi noman da zai zama na cewar an kawo shi mai yawa ba, sai dai gonaki irin na jikin gari wanda kowa yana jin tsoro. Ƙila nan ne za ka ɗan cire tsoron ka ce bari ka je ka ɗan taɓa don ka samu abin da za ka ci saboda halin rayuwa. Amma rashin tsaro shine ma babban babban ƙalubale ga abin da ya jawo ja bayan harkar noma a Najeriya. Wanda muna fatan Allah ya kawo mana wannan tsaro ɗin, kuma muna fatan wannan abubuwan da suke faruwa Allah ya taƙaita mana su, Allah ya kawo dalilin su zama tarihi ma a Najeriya. Amma wallahi rashin tsaron nan yana daga cikin ƙalubale wanda yake ciwo manoma tuwo a ƙwarya. Wasu ma sun gudu sun bar garuruwan da gonakin da gidajensu, sun ma bar area inda suka koma, kuma a bakunta suka koma. Inda suka taso tun kaka da kakanni da abin da suke da shi na arzikinsu da dukiyarsu, 'yan ta'adda sun kore su, sun hana su zama. To kaga inda za ka dawo sabo za ka zo, kila sai dai wani ya ɗan san maka abin da shi ma kila bai ishe shi ba. To wannan rashin tsaron ya jawo matsalar harkar noma da yawa. Kamar yadda na gaya maka, ni kaina wallahi ina da mutumin da na sani yana cikin memba ɗina ne daga jihar Zamfara. Tsakanin masara da gero da dawa da shinkafa, a baya a duk shekara yana noma sama da buhu 40,000. Amma yau an waye gari buhu 50 ma baya noma, saboda gonakin sun gagara zuwa. To irinsu kuma suna da yawa. Yanzu da yawa ma mutane garuruwan ma ba ma ta gona ake ba, ta ma yadda za a yi mutum ya tsira da rayuwar shi yake ai.
To yanzu bari mu waiwayi ɓangaren iri da ake amfani da su, tunda muna dab da mu rufe shirin. Ƙasashen waje sai ka kalli noman da suke yi ya sha bamban da nan ƙasar mu Najeriya, kyau da sauransu. Mu ba ma neman irin da ya kamata mu yi amfani da su ne a yayin da za mu yi noma yake haifar da wayannan matsaloli.
To iri shine gona. In ka samu iri mai kyau, to za ka ga albarkar gonarka matuƙar ka gyara. To akwai iri da ake shigowa da su, saɓanin yadda da wanda ka shuka baran can da wancan shekarar shi dai za ka yi ta maidawa kana. Yanzu an samu ci gaba na kawo iri-iri na amfani wanda za ka ga da masara bai wuce ta yi goyo ɗaya ko biyu ba, yanzu an samu iri wanda masara za ta yi goyo biyar, shida. To amma abin da yake faruwa, yawancin manoma saboda tsadan irin wannan irin, saboda tsada irin wannan irin mai inganci, sai ka ga mutum bai daurewa ya siya, kuma anan ake barin noma. Sai ya ce bari wanda kila na buhun gidan shi da yake ci, bari a sheƙe shi kawai a tafi gona da shi. To sai ka ga wanda ya daure ya sai ingantaccen irin kuma ya fi ka amfani. Akwai irin, amma dai su ma dai yana daga cikin Abin da nake magana akan irin taki, kamar yadda taki yake da tsada, duk wani ingantaccen iri da zaka ga an kawo, sai ka ga ba kowa ne zai iya daurewa saboda tsadarsa, wanda gwamnati duk ya kamata ta sa ido na kawo irin wa ya je hannun manoma, ita ta kawo irin ta sayar wa manoman da farashi mai sauƙi. Kaga shi ma hanya ne na ƙara bunƙasa shi kansa noma, tunda in an kawo iri masara mai goyo 5 a maimakon mai goyo 1, 2, kaga an samu ci gaba. Kuma irin nan zai yaɗu shekara mai zuwa, ƙila ba za a zira wa gwamnatin ido a ce sai ta kawo ba, wanda aka shuka ƙilan an mai da shi gona kuma sai kaga an samu ko ina ya abin nan. Irin da muke da shi tsohon iri ne tun irin na kaka da kakanni. Ba mu samu, akwai ƙarancin ci gaba bisa kamar yadda ƙasashen duniya sun riga sun ci gaba akan abin da ya shafi irin wannan harka ba.
To Najeriya ƙasa ce wanda ake kiranta Giant of Africa, giwan Afirka. Allah ya hore mana yawan al'umma, wasu na ganin yana daga cikin dalilin da ya samu abincin bai isan mu. Bari mu ji wani shawarwari za ka ba al'umma na ganin ko ganin cewa an koma noma domin samun sauƙin rayuwa da ake fama da shi.
Kafin ba al'umma shawara, ina ƙara, duk da na san gwamnati tana bakin iyaka ƙoƙarinta akan harkar tsaro, gwargwadon abin da za su iya yi suna yi. Ina son gwamnati in ƙara ba da shawara ta ƙara ƙaimi akan abin da ya shafi harkar tsaro. Don ko ka ba mutum shawara ya tafi gona, matuƙar akwai rashin tsaro, to ba zai ɗauki shawarar ka ba kuma ba za ta yi masa amfani ba. Amma in aka samu tsaro, mutum ya tabbatar zai je noman nan, ran shi da lafiyarsa da mutuncinsa zai samu kariya yadda ya dace, to mutane za su je su yi noma, domin ai ba hanyar samun sana'a mai sauƙi irin hanyar noma. Da gwamnati za ta inganta noma, a inganta tsaron nan, ai ta samar wa 'yan ƙasa aiki. Saboda gona duk lokacin da aka je aka abin nan, ai ɗan adam zai samu, ko an baka ƙodago ne, to wanda ya baka ai zai biya ka haƙƙinka. In kai kana jiran wani lokaci ka girbe ka kawo ka samu abin yi. To amma rashin tsaro ai shi ne ya hana mutane, ba wai don ba su son yin abin ba. To mun san gwamnati tana ƙoƙari akan harkar tsaron nan, amma dai ba za mu gushe muna ba da shawara ba akan a ƙara sa ido, domin duk yadda za ka ce mutum ya koma ko 'yan ƙasa ko kaza, da mutum ya ce ma to idan ya koma ya rayuwarsa ya kaza, kuma ba sauran wani magana da za ka iya faɗi, dole ya tsaye da kai daga nan wurin. Amma dai wajibi ne 'yan ƙasa mu sani, abinci shine rayuwar ƙasa. Duk ƙasar da ta samu wadataccen abinci, to wannan ƙasar ba talaka ƙasa ba ce. Duk ƙasar da take cikin ƙunci, ya zama abinci ya karanta, mutane ba sa iya samun abin da za su ci, to shine ake shiga damuwa da tsanani. Don haka wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu muna kyautata mata tsammani bisa tsare-tsaren da muke ganin sun fara nuna alamun za su shigo da su akan abin da ya shafi harkan. Kawai shawararmu, in an yi tsarin a tabbatar an bi tsarin sau da ƙafa. Abin da aka ce za a yi, shugaba ya tabbatar shi ake yi. Je ka yi yanzu ba ta yi mun, sai ka sa ido in ka sa a yi ma. To sa idon zai sa a samu sauƙin ɓanna da kuma bibiyar abin da ka ce a yi ɗin, yana ka tabbatar cewar a inda ka ce a yi ɗin shi ake yi, ba wanda ka tura ba kuma sun koma suna yin abin da su shi ne suke so.
A ƙarshe, shirin na Duke Tsohon Ciniki shiri ne wanda wannan kafa na Alheri Radio suka ƙirƙira domin ku manoma. Me za ka faɗa ma wannan kafa musamman ku manoma akan wannan shiri na Duke Tsohon Ciniki?
To wannan abun alkhairi ne ƙwarai da gaske da kafafen irin su Alheri Radio suka fito da shi, wanda abu ne wanda zai wayar da kan al'umma, wanda bai san ma halin da ake ciki ba yanzu zai san halin da ake ciki, wanda yake kallon bai san ina matsalar take ba zai gane ga inda matsalar take. Sannan kuma abu ne wanda zai zama ya wayar da kan al'umma, wanda dama su kafafen sadarwa babban aikinsu su ne su wayar da kan al'umma, abin da al'umma ba su sani ba su sanar da su. Sannan kuma Ya zama ana ilmantarwa da faɗakarwa akan duk abin da zai shiga saƙo da lungu. Wannan kafan sadarwa na Alheri Radio da suka sa TV akan wannan shiri na noma, wanda shine asalin komi noma. Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.